Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata.
Kashi na 29. Sara ta yi mamakin duk da twins sun gane ta, amma ba su yi wa Suhana kiwa ba. Ba ta tarar da kowa a falon ba, duk sun halara ɗakin nan ne. Ina su ba Lukman? Faɗin Sara. Suna can ɗakin nan ne. Suhana ta bata amsa tana fita da twins a hannunta. Da kin aje su sun taka da ƙafarsu, ai sai su wahalar da ke, faɗin Sara. Su kuwa twins na jin haka suka ƙara lafewa a jikin Suhana. Suhana kuwa cewa tai, ai wallahi ba zan sauke su ba. Dariya kawai Sara tai, dan ta lura Suhana na matuƙar ƙaunar twins. Ita ma sai ta ji tana ƙaunarta sosai. Sun ɗan yi tafiya kafin suka isa sashen nan ne da yake da girma na ban mamaki. Ga uba uban takalma burjik a ƙofar ɗakin na maza da mata. Sallama su Sara suka yi kafin suka shiga ciki. Da maɗaukakin mamaki Sara take kallon jama'a da ke ɗakin suna zazzaune akan ƙaton kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin, sun zagaye wata farar tsohuwa mai mugun karjini da kuma kamala. Kasancewa ta mai riƙo da ibada. Ta tsufa sosai, amma babu ruɗewa a tattare da ita saboda zuciya da gangar jikinta sun gini ne akan addinin Allah cikin tafarkin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna shiga gaba ɗaya idanu ya koma kan Sara da kuma ‘'yan biyun da ke hannun Suhana. Gyaran murya nan na tai. Kowa ya dawo cikin nutsuwarsa don sun san dokar. Babu mai magana har sai an kammala cin abinci, kafin nan a gabatar da mitin na tsawon awanni 2 rak. A dunkule Sara ta gaida duka manyan wajen. Cike kuma da sakin fuska suka amsa mata gaisuwarta, sannan suka nemi waje suka zauna. Daga nan 'yan aikin gidan wanda akalla sun kai 20 suka fara gabatar da abinci. Kowa ya yi serving kansa. Tunda aka fara cin abincin babu wanda ya ƙara ko ƙwaƙwaran motsi har suka kammala, sannan 'yan aiki suka ƙara zuwa suka kwashe komai. Nanna kuwa tunda ta kai lomar abinci ɗaya baki take kallon Sara, har ta kammala ba ta yi cokali biyar ba ƙwarara. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗau shiru ana jiran Nanna ta soma yin magana, don hakan ne zai ba wa kowa damar yin magana. Ita kuwa Nanna ta ƙi magana, sai kallon Sara kawai take yi ba ko ƙyaftawa. "Yarinya," ta faɗa slowly, still tana kallon Sara. A hankali Sara ta ɗago tana kallon nan ne. Nan take ta ji wasu irin ruwan hawaye na kwaranyo mata akan fuskarta. Ganin gaba ɗaya ɗakin nan da take duk ‘'yan uwan mahaifinta ne. "Yarinya, daga ina? Kuma ke wace ce?" Nana ta ƙara jeho mata wata tambayar. Sai da Sara ta ja majina kafin ta ce, "Sunana Sara. Mahaifina kuma sunansa Nuhu, kuma a nan gidan aka haife shi." Ta faɗa hakan tana mai nuna Baba Nura, mai kama da Baba Nuhu. Ta ci gaba da faɗin, "Sakaka babana yake." Ta ƙarasa tana rushewa da kuka, tuno halin da baban yake ciki na mutum gawa. Wani irin ajiyar zuciya na ta yi tare da soma goge hawayen da yake shirin zubo mata. Matan ɗakin masu raunin zuciya sun soma kuka. Nanna ta miƙa wa Sara hannu alama ta taho kusa da ita. Da rarrafe Sara ta ƙarasa tana rungume ta, ta fashe da kuka mai tsima rai wanda ya taɓa zuciyar mutane da dama a ɗakin. "Ina ɗana? Ina kika baro min Husaini na?" Faɗin nan na cikin kuka. Ƙara ƙwaƙume ta Sara ta ce, "Yana can Kaduna. Yana can nan ne, kullum ba shi da magana sai taku. Duk lokacin da zai bani labarin ku ce min yake yi ba zai haɗa idanu da ku ba saboda abin da ya aikata muku. Nan na baba yana can kwance kamar gawa, ba magana babu motsi."
Sara na kawowa na sai ta kuma fashewa da kuka sosai, har tana kankame jikinta. Kuka take yi na abu biyu, tunawa da halin da baba yake ciki da kuma halin da ita ma take ciki a yanzu. Don haka kukan ya zame mata biyu. Nanna ta fashe da kuka wanda ya tada hankalin dattijan da ke ɗakin. Sai da suka taso suka zagaye ta suna bata baki.
"Na janye dokar da na saka akan Husaini. Na janye wallahi. Ku je ku taho da ɗan uwanku. Ku je Hassan ku taho da shi. Ina son ganin sa kafin na koma ga Allah. Na yafe masa har abada. Na yafe maka Nuhuna."
Kowannensu sai da ya share guntun hawaye. Wani irin farin ciki ya lulluɓe Baba Lukman. Yana jin daɗin sakowa da Nanna ta yi. Dan ba dan ita ba, da tuntuni sun nemo Baba Nuhu a duk inda yake. Hannun Nanna na kan Sara take faɗin,
"Jikata kuma takwarata, ba ni labarin ɗana Nuhu."
Gyara zama Sara ta ce,
"Nanna, idan har kina da ƙarfin zuciya ji, to ki saurare ni. Sai dai labarin babana ko kuma in ce miki dukkaninmu, ba labari bane mai daɗin ji."
Gaba ɗaya ɗakin gudun ya yi tsin na wasu daƙiƙu, kafin Sara ta ja numfashi ta soma faɗin.
"Tunda nake ban taɓa ganin mutum mai haƙuri da sauƙin kai kamar mahaifina ba. Mu shida ya haifa mata sai namiji ɗaya. Na'ima, Nuratu, Hassana, Lukman."
Tana faɗin sunan Lukman, Baba Lukman ya ɗago, dan ya san tabbashi aka yi wata kwara.
Marfu'a, ni Saratu da kuma autar Aina'u.
Tun daga karayar arzikin baba, taɓarɓarewar tarbiyyar su Na'ima da irin karuwancin da suka zuba sanadin huɗubar Lami, lalacewar Lukman, sanadin shigarta Islamiyya, aikin da ta yi a restaurant wanda shine sanadin haɗuwarta da Khalil, cikin da ya mata zuwa zubewarsa, gwagwarmayar da aka yi kafin auren da kuma auren, Farin cikin da ta samu a gidan, zuwa ciwon da ta yi na tsutsa da irin kulawar da Khalil ya dinga bata, har zuwan Aina'u gidan, haihuwarta, ciwon baba. Duk da bata faɗa musu sanadin ba, don ita ma bata sani ba, da kuma iskanci da mulkin mallakar da Aina'u ta zuba, har zuwa sanadin barowarta Kaduna, duk sai da ta zayyane musu tana kukan fitar hayyaci. Ba ita kaɗai ba, gaba ɗaya ɗakin yara da manya kuka suke yi. Haka Nuhu ya ga rayuwa? Yanzu ‘'ya'yan Nuhu ne suke karuwanci har da ‘'ya'yan shegu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin nan ne tana dafe setin zuciyarta. Ɗaya hannunta kuma yana riƙe da hannun Sara da ke kuka. Gaba ɗaya ɗakin babu wanda bai ji mugun tausayin Sara ba, jin halin bala'in da ta shiga, sanadiyyar ƙanwanta ciki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan ne! Baba Lukman ya faɗa da ƙarfi, ganin nan da za ta dungura don su ma ta yi. Nan da nan suka kwashe ta zuwa asibiti. Sai da Nanna ta yi sati tana jinya kafin aka sallame ta, don jininta ne ya hau sosai. Sara kuwa ta ga ƙaryar wani abu wai shi dangi. Don kuwa irin jama'a da ke tururuwa zuwa ganinta sun fi ƙarfin a ƙirga. Wannan ya ja tarihi zuwa gidansa, sai wancan ma ya ja. A ɓangaren Hajiya kuwa, tun bayan tafiyar Sara da kwana 2, wanda bata ma san bata gidan ba, ta tashi tsaye sosai akan roƙon Allah. Waya ta buga Maiduguri tare da faɗin buƙatunta wajen manyan malaman musulunci, ta ce a haɗa almajirai su yi mata sauka, za ta turo da abin da za a yi sadaka ta waya. Sannan ta kira malamin da yake masa saukan Alƙur'ani tun lokacin da mahaifinsa Khalil yake da rai, ta faɗa masa buƙatunta. Kasancewar girma ya kama shi sosai, sai ya saka ‘'ya'yansa da almajirai suka cika gidan Hajiya da karatu. Ranar ba a gidan Aina'u da Khalil suka kwana ba. Ihu ta riƙa masa akan su bar gidan. Sai da aka haɗa kwanaki 10 ana sauka a gidan tare da buɗe gidan da hayaƙin shiɗanu. A rana ta 14 Aina'u ta taso Khalil suka dawo gidan. Kai tsaye ɗakin Hajiya ta nufa tana kwala kiran Bilkisu! Bilkisu! Ki fito na tsohuwar munafuka annamimiya. Tana tafiya hannunta riƙe da na Khalil har falon Hajiya. Da sauri Hajiya ta fito tana karewa Aina'u kallo da take riƙe da hannun Khalil. Menene haka nake gani Khalilullah? Hajiya ta nuna hannun Aina'u da ke riƙe da na Khalil, fuska ta ɗauke da mamaki. Kangon matarka ce fa Ibrahim. Wata wawiya harara Aina'u ta jefa Hajiya da shi, ta yi wata iri ya iskar dariya, sannan ta janyo Khalil, ta riƙo kansa ta haɗe bakin su waje ɗaya. Da sauri Hajiya ta rintse ido gabanta na wani irin bugawa, tana istighfari a zuciyarta. Wallahi kika ƙara yin magana akan alaƙata da ɗanki, yanzu gabanki zan sutale masa wando, kuma kina kallo zai yi amfani da ni. Wataƙila ma har rabo ya shiga tsakani. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga kwaranyowa daga idanun Hajiya, hatsika jikinta na tashi. Na taso miki da sha'awar shekaru ko? Kar ki damu. Idan ƙaiƙayi yake miki ina da mutane daidai da ke da za su iya biya miki buƙata. Wani irin kuka Hajiya ta fashe da shi mai ƙarfi, kuma har lokacin idanunta a rufe suke. Ibrahim a gabanka? A gabanka kanwar mataka take faɗa min irin waɗannan maganganun, amma ka kasa ko tari mai ƙarfi? A gabanka Mu'azzam? Hajiya ta faɗa tana kuka. Khalil kuwa tun da ya sunkuyar da kansa ƙasa hawa yake masa zuba. Ya kasa ko ɗagowa, jikinsa ne kawai yake karkarwa. Ba kukanki na zo ji nan ba. Zuwa ne in miki kashedi akan kai ki kuskura ki kuma kiran wasu 'yan iska gidan nan. Su zo suna mana wasu tsaface-tsaface. Kin ji ko baki ji ba? Wani irin haske ne ya gilma a fuskar Aina'u har sai da ta ji shock. Hajiya na nuna mata ƙofar fita tare da faɗin. Waye haifi ubanki da har zaki shigo cikin gidan Chief Justice Nuruddin? Ki ce zaki ba wa matarsa order. Fita kafin na sa a ƙarar da zuri'ar ku. Hajiya ta faɗa a tsawace. Baya Hajiya ta yi za ta faɗi saboda wani gigitaccen mari da Aina'u ta ɗauke ta da shi tare da faɗin. Kul! Kika ƙara ɗaga hannunki a jikina. In kwanta da ɗan naki in bashi nutsuwa har sai da ya manta sunanki. Shine zaki saka min da mari? Ƙarya kike yi wallahi. Hannu da fa da kunci Hajiya ta kalli Khalil da ya taro ta, ya zaunar da ita akan kujera. Khalil, har lalacewa ka ta kai haka? A gaban idanunka kanwar matarka ta ɗaga hannu ta mare ni? Jikin Khalil wani irin rawa yake, har naman jikinsa na kaɗawa, haƙwaransa na haɗuwa da juna. A lokaci guda gashin da ke kwance a jikinsa suka mimmiƙe. Idanunsa suka koma wani irin abin tsoro saboda yadda suka kaɗa suka yi jawur. Ganin yadda gaba ɗaya yanayinsa ya canza, sai ta soma ja da baya kaɗan-kaɗan, tana kuma murza tafin hannunta a lokaci guda. Sai dai gabanta ne yanki ya faɗi da ƙarfin tsiya, jin bata ji wannan sanyin da ta saba ji ba a duk lokacin da ta murza tafin hannun. Da sauri ta fito da tafin hannun tana kallo, gabanta na wani irin zallan tashin hankali. Na shiga uku, tafin hannuna yayi baƙi, ta faɗa da ƙarfi ganin har hayaƙi yake yi. A daidai wannan lokacin ne kuma Khalil ya wani irin shaƙo wuyanta tare da ɗaga ta ya buga da ƙasa. Daidai lokacin da Laura ta shigo falon da gudu tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, hayaƙi a ɗakin ki. Cak ta tsaya tana kai hannu kan maƙogaranta.
Tana kallon Hajiya da ita ma ita take kallo cikin tsatsan mamaki da kuma farin ciki. Laura ta nuna bakinta sannan ta nuna Hajiya cikin mamaki. Hajiya ta gyaɗa mata kai alamar eh, tabbas ita ma ta ji fitan muryarta. Laura ta fashe da kuka, ta kai goshinta ƙasa ta yi sujjada. Khalil kuwa wani irin ƙwallon tashin hankali ya riƙa yi da Aina'u. Tana buguwa da edge ɗin bangon ɗakin yana faɗin, "Mahaifiyata kika ɗaga hannu kika mara? Mahaifiyar tawa?" Baki, kai da hancin Aina'u sai tsiya yadda jini yake yi, tsaban naushin da Khalil yake zabga mata. Da sauri Hajiya ta nufi Khalil ɗin tana faɗin, "Mu'azzam, ka ƙyale ta haka, ka ƙyale ta na ce." Shi kuwa Khalil bai bata ba, ya ci gaba da naushin Aina'u a duk inda ya same ta a jikinta. Fuska, baki, ciki da ƙirji duk sun sha naushi. Sai da Hajiya ta shiga tsakiya tukunna Khalil ya dakata da dukanta. Ita kuwa Aina'u sai tsiya yadda jini take yi. Tafin hannunta kuma ta murza ya fi sau shurin masaki. Ganin Hajiya a tsakiyarsu, da sauri ta rarrafa ta fice daga ɗakin ta nufi ɓangaren Sara riƙe da cikinta. Tana shiga sama ta haura ɗakin Khalil ɗin tare da dukawa ta janyo tukunyar tsafinta. Sai dai tana gama fito da su ya ba da sautin fus ya fashe a ɗakin. Nan da nan ɗakin ya ɗauki wani irin ɗuwi, kuma hakan ya daidai da wani irin murɗawa da cikin Aina'u ya yi. Ƙafafunta suka hau wani irin rawa, idanunta na wani farfar, kamar wacce ƙwayar idanunta za su faɗo ƙasa. Nan da nan wata iriyar guguwa ta tashi a tsakiyar ɗakin na kusan tsayin mintuna 5, kafin Hel Ufulafu ya bayyana a tsakiyar ɗakin, rabin fuskarsa a ƙone, shi kuwa mummunan halittar nan gaba ɗaya jikinsa a ƙone yake. Wata shimfiɗaɗɗiyar bulala ce a hannun Hel, wanda gefe da gefen bulala wasu irin manya-manyan ƙayoyi ne masu matuƙar tsini da kaifi. Jikin Aina'u ya ɗauki rawa ganin Hel da wannan bulalar. Daga bulalar ya tare da shimfiɗa mata, sai da ya zagaye jikinta har zuwa kan fuskarta. Wani irin ihu ta saki wanda ya ɗauki hankalin gidan gaba ɗaya. Nan da nan jikinta ya wutsiya yadda jini har zuwa fuskar. Dan bulala na sauka akan fatar ta taho da fatar tata. Haka ya dinga zuba ba mata bulala nan tana ihu tana birgima. Bayan ya gama farfasa mata jiki, sannan ya zaro wani dogon ƙarfe, wanda kallo ɗaya zaka yi wa ƙarfen ka tabbatar yayi awanni a wuta, saboda irin jan da yayi. Ba tare da tausayi ba ya dinga ɗora ƙarfen nan a ko'ina na fatar jikinta. Tsabar azaba Aina'u kasa kuka tai, sai jan numfashi take yi. Hel bai haƙura ba sai da ya bankare Aina'u. Sannan ya fiddo da wani abu kamar kwaɗo mai tsananin muni da azababban wari, ya tura cikin gabanta, har sai da tsintsiyar hannunsa ya shige ciki. Aina'u ko wani mahaukacin gurnani ta saki, wanda ya taho da wani mulmulallen jini daga bakinta. Hel na ciro hannunsa a gabanta jini ya biyo baya, baƙin ƙirin mai masifaffen wari. Wata iriyar dariya ya shiga babbakawa kafin ya dafa mummunan halitta suka ɓace. Aina'u kuwa sai birgima take tana buga kai a ƙasa, saboda mummunar azabar da take ji mai wuyar fasaltuwa. Bayan jinin da yake biyo jikinta da gabanta, wasu manya-manyan tsutsotsi da ƙananan baƙaƙen kunamu ne suka shiga fitowa ta gabanta, kuma masu cizo da tsunkuli. Sai zaro harshe Aina'u take tana wani surutun gigin azaba da take ji a cikin jikinta. Wani irin ɗaukar zafi jikinta ya soma yi, kamar ana dafa mata jikin. Da ƙyar ta iya cire komai na jikinta tana gurnanin azaba. Ta fashe da kuka, ganin yadda tsokar naman jikinta ke yankowa yana faɗuwa. Kuma duk tsokar da ta faɗo, wasu fararen tsutsotsi ne suke mamaye wajen suna tsunkulin jikinta. Hatta naman da ke wuyanta zazzagowa ya faɗo, kana ganin tafiyar maƙogaranta. Idanuwanta sun yi wani irin bulu-bulu, sun zama abin tsoro. Cikin ‘yan wasu mintuna gaba ɗaya kamannin Aina'u suka sauya ta koma abin tsoro. Fuskar ta ya mokaɗe, bakinta ya turo ya tsini kamar na kare. Haƙoranta suka taru suka yi cirko-cirko a baki. A ɓangaren Hajiya kuwa, Khalil na tsaye yanke jiki ya faɗi yana wani irin jijjiga kamar mai farfaɗiya. Hajiya ta ruɗe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laure, Laure, na shiga uku. Taimaka min, ya zan yi?" Daidai na aka murɗo ƙofa aka shigo. Ya Abdulhakim ne da Anti Maryam wacce ta yi wani irin mahaukacin rama kamar wacce ta tashi daga ciwo. "Alhamdulillah, Abdulhakim, kama mun mu kai shi asibiti." A raunana Anti Maryam ta ce, "Hajiya, ba asibiti za a kai shi ba. Daɗin mun ɗauke shi ka kai shi kan kujera a bashi wannan maganin mu gani." Ta kai magana tana fito da wani goron magani a cikin jakarta. Cicciɓa saya Abdulhakim yayi tare da mai da shi kan kujera, sannan ya karɓi goron hannun Anti Maryam. Ya buɗe tare da buɗe bakin Khalil, ya yi bismillah ya zuba masa har sau uku. Cikin minti 1 ya miƙe da sauri yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa tare da ɗora hannunsa biyu a kai yana girgizawa. "Hajiya, me yake damuna? Hajiya, mafarki ne ko? Ba gaskiya ba ne duk abin da na gani ko? Kanwar matata bata zo cikin gidan nan ta raba ni da matata ba ko? Hajiya, Sara tana ɗakin ki ko?" Dafa shi Hajiya ta ce, "Kwantar da hankalinka Khalil, dawo cikin nutsuwarka." Da sauri Khalil ya ce, "Hajiya, nutsuwata ba za ta taɓa dawowa ba sai kun faɗa min duk abin da nake tunani bai faru ba. Hajiya, kin san abin da ke min gizo a idanuwa na kuwa?
Hajiya, kin san bala'in da nake gani kuwa?
Da wani irin ihu yake yin maganar, dan abin da suka yi da Aina'u a gaban twins da Sara shine yake da masa cikin idonsa.
Khalil, ba mafarki kai ba,
faɗin ya Abdulhakim. Wani irin dum Khalil ya ji a cikin kansa.
Da gaske ne na kore ta? Da gaske ne da kaina na kori matata? Da gaske na kwanta da kangon matata a gaban matata da ‘'ya'yana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa da ni ne? Ku faɗa min.
Ihun da ya sai da ya razana kowa a ɗakin. Ya Abdulhakim ya kalli Anti Maryam ya ce,
Momin mun, yi musu bayanin da kika yi min.
Hawaye na kwaran yawa idan Anti Maryam ta soma faɗin.
Hajiya, tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin azzalima kuma mushrika irin Aina'u ba. Duk wani bala'i da ke faruwa a cikin gidan nan sanadinta ne. Aina'u ita ce sanadin kurmancewar Laure, rashin lafiyar da kika yi har ya zazzago da idanunki. Rashin kira daga lutanan da barista, dan ita ta karkatar da hankalinsu ga barin neman ki. Mutuwar jinjiran Nafisa da kuma korata da daɗin mun yayi, har da dakatar da shi da aka yi a wajen aiki. Aina'u matsafiya ce ta gaske, dan bokanta a tare da ita yake ko da yaushe. Tana matsa tafin hannunta yake bayyana a ciki, sannan kuma tana kallon komai da kowa yake yi a cikin gidan nan ta cikin tafin hannunta. Har kisa tana iya aikatawa ta hakan. A ranar da na kama ta tana magana da bokan, a ranar ta saka ya Abdulhakim ya sake ni. Sannan ta min kashedi akan idan har na faɗa wani abin da na ga tana yi, sai ta yi min abin da ta yi wa Laure. Tun da na bar gidan nan kullum a firgice nake kwana har na tsawon shekara 1.5. Duk da cewa wata na 2 a gida, baban mu ne ya turo min da text akan ya mayar da ni. Sai dai kuma in yi haƙuri, ba zai iya dawo da ni cikin gidan nan ba. A haka ne ta haƙuri ina kaiwa Allah kukana ba dare ba rana. Ban taɓa tunkara kowa da maganar ba. Sai ranar da na je wani taron wa'azi a makarantar da na yi sauka. Sai na katari malamin yana ta wa'azi akan harkar bin boka, har da addu'o'in da mutum zai lazumci saboda kariya. Tun daga wannan ranar na fara wa'annan addu'o'in ba dare ba rana. Ina roƙon Allah ya karya alkadarin Aina'u da tsinannin matsafanta. Cikin ƙanƙanin lokaci tsoron Aina'u ya fita daga cikin zuciyata. Har na nemi mijina na bashi addu'o'in shi ma, da magungunan da zai riƙa sha da wanda zai tarara a gidan. To sai kuma kwanakin baya zo ya faɗa min kin kawo almajirai suna ta sauke Alƙur'ani. Na ji daɗin hakan sosai, ganin za mu haɗa hannu mu yaƙi azzalima Aina'u. Khalil, ka yi haƙuri, Allah zai saka mana kai da matarka. Dan ta cutar da kowa a cikin gidan nan, kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Baya taɓa kama mutum da laifin da ya aikata ba da gangan ba. Ka yi komai ne bisa tsafi da makirci irin na shaiɗaniya kuma annoba.
Da wani irin speed Khalil ya bar ɓangaren, ya nufi nashi site ɗin. Hajiya da ya Abdulhakim har da Anti Maryam da Laure suka bi bayansa. Khalil bai tsaya ba ya murɗa handle ɗin ƙofar. Kafaɗa ya sa ya bigi ƙofar da wani irin mahaukacin ƙarfi, sai ga ƙofar ta ɓalle. Faɗawa falon ya idanunsa a rufe, tsaba zafin zuciya da fusata. Daidai nan Abdulhakim ya faɗo ɗakin shi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗin ya Abdulhakim da ƙarfi, saboda ganin wata mummunan halitta mai ban tsoro a nannaɗe, kuma fatar jikinta a zagwanye, sannan tsutsotsi na fita, ga kuma ƙananan kunami masu cizo da ke fitowa daga gaban Aina'u. Gaba ɗaya ta yi watsi da kayan da ke jikinta. Rintse ido yana faɗin,
Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Wannan wace ce haka? Hajiya, kar ki shigo dan Allah.
Ya faɗa dan baya so Hajiya ta razana. Amma tuni Hajiya ta sako kai cikin ɗakin. Zu ta tafi za ta faɗi saboda razana da ta yi ganin Aina'u.
Ni ce Aina'u, ku taimaka min ku kai ni asibiti, wallahi mutuwa zan yi. Ku taimaka min.
Faɗin Aina'u, wanda bai san abin da ta aikata ba, dole ya ji tausayin halin da take ciki. Maƙogaro a waje, tsoka sai yankowa take yi tana faɗuwa, tsutsa na cin ramin da tsokar ta faɗo. Ga tsutsotsi da baƙaƙen ƙananun kunami da ke fitowa daga gabanta, masu azaba harbi da ciwo. Idanu sun zazzago, baki ya turo kamar na kare, ga kuma zafi da mummunan wari da jikinta yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗin Hajiya tana fashewa da kuka tana faɗin,
Aina'u, ke ce kika dawo haka? La haula wala quwwata illa billah. Aina'u, kin ga ƙarshen aikata sharri ko?
Hajiya na ida zancen Aina'u ta duka kaman kare, ta hau kukan jaki kaman za ta fasa ɗakin. Can kuma kamar an tambaye ta ta soma confession abubuwan da ta aikata.
Abiya na je na yi mummunan tsafi don in samu zuciyar Khalil. Ban san sau nawa wani inyamuri mai suna Ugu ya yi amfani da ni ba. Na yi kwanaki cikin tukunyar tsafi, sannan na kashe mutane babu adadi. Daga ciki akwai jikarki ‘yar wajen Nafisa. Ni na sadaukar da jininta wa Hell. Sannan ni ce na kashe Nafisa da mijinta ta hanyar tura aljani ya tsotse jininta. Sannan ya buɗe tukunyar gas, wanda hakan ya sanadiyar rayuka da dama. Ni ce na kashe ‘'ya'yan ‘yan uwana duka ta hanyar tura aljani da siffar maciji ya sare su. Ni ce na kashe ɗan adaidaita sahu saboda rashin tafiya da sauri da ya yi, har na rasa dama kashe ‘'yan biyun Sara tun suna jarirai.
Ni ce na tura Muniba cikin duniya wanda har yanzu tana tafiya ba ta san inda kanta yake ba. Ni ce ne wa Khalil mummunan tsafi, ya ta amfani da ni ba cikin hayyacinsa ba. Sannan ni ce na saka Hel ya tura aljani Mantau cikin kwakwalwar ya Abdallah da kuma barista, don su manta da ke Hajiya har abada. Ni ce ne asiri Abdulhakim ya saki matarsa saboda ta san sirrina. Sannan na saka aka dakatar da shi daga wajen aiki. Kuma duk na samu ƙarfin tsafin ne ta sila kwanciyar aure da ne da mahaifina, da ya sanadin zuwa na duniya. Don hakan shine cikar tsafina. Na samu nasarar kwanciya da shi ne ta sanadin tsafin da na yi masa, sannan na juye masa saklami. Sai bayan ya gama amfani da ni sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Dalilin faɗuwar da ya shine sila ciwon da yake fama da shi yanzu na shanyewa ɓarin jiki. Tsaba zuciyar Hajiya ta kasa ɗaukar abin da ta ji daga Aina'u, faɗuwa ƙasa ta yi a sume.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.